An zaɓi gwamnatin da sauran mutanen da suke cikin gwamnatin bisa jam'iyya ta NNPP mai kwando da kayan alata a cikinta. Saboda haka har yanzu 'ya'yanta ne. Duk wanda muke tunanin da cewar an ɓata masa, za mu bi shi a dawo da shi kan hanya, ya zo a yi tafiya tare, domin jam'iyya ba za ta yiwu ba sai da mutane. Akwai waɗansu gungun mutane a jihar Kano wadda muka haɗu muka yi nazari da cewar siyasar Kano, in za mu ga kanmu gaskiya, ta sha ƙwaya. Ƙwayar da ta sha shine nema muke duk wani babban ɗan siyasa ya rasa ma ina aka sa gaba. A rikirkita harkar siyasar Kano ta yadda wato muna nema mu zubar da kima da mutuncinmu a idan jama'ar Najeriya. So mu waɗanda muka haɗu, muka zauna, muka tattauna, muka ga da shi, to ya kamata mu yi ƙoƙari mu kawo wani sabon salo wadda za mu tabbatar da cewar an gina wani abin da za a mutunta juna, za a baiwa mutane dama, za kuma a tabbatar da cewar an yi tafiya mai tsafta, ba wai tafiya irin ta baragada ba. Kuma za mu yi tafiya da za mu yi ƙoƙari mu ilimantar da yara matasa waɗanda ko ba komai su ne za su karɓi ragamar shugabanci nan gaba.
A ƙoƙarin farfaɗo da ita a wannan siyasa da kuma demokradiyyar jihar Kano, me yasa kuka zaɓi tsarin tafiyar NNPP, musamman ɓangaren mai kayan marmarin nan, domin ganin an daidaita al'amura ta ƙarƙashin ta?
Ta yi kada ka manta, kowaye mutumin da yake cikin harkar siyasa dole da sai ka sami wani abin da ake ce da shi platform. Mun zaɓi cewar NNPP ita ce muke ganin da cewa za ta fi sauƙi, wadda za mu zo mu gyara, mu kuma kawo irin hikimomi da basira ta tafiya wadda muke tunanin da cewa za ta kawo canjin da muke magana da kai. Saboda haka mun zaɓe ta ne domin muna ganin ita ce tafi cancanta, kuma mun zaɓe ta ne domin muna ganin da cewar a hukumance yanzu ita ce aka yarda da cewar ita ce take da satifikiyar shugabanninta, kuma na ƙasa su ne aka yarda da su bisa wancan hukunci da kotun Abia ta yi, su ne shugabanni da aka yarda da su ƙarƙashin dokoki irin na INEC.
Watakila a ranka daɗe wani zai ce tunda kun na cikin jam'iyyar NNPP nan, NNPP nan a jihar Kano tana ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano, tsagin mai littafi. Yanzu ba kwa ganin watakila za ku iya fuskantar ƙalubale tsakanin ku da ɗaya ɓangaren da yake ganin cewa shi har yanzu akan daidai yake?
Na farko dai, wata jam'iyyar muka baro muka dawo cikinta. Su ma waɗanda suke cikin wancan ɓangaren, waɗansu jam'iyyar suka baro suka dawo. Saboda haka siyasar Najeriya yanzu ya danganta da irin ra'ayin da kake so ka ɗauka da kuma irin abin da kake so ka cimma. Saboda haka magana cewa za a zo a ƙalubalanci wani ɓangare, ni ban yadda da wannan ba. Ba mu shigo harkar nan ta shugabanci domin mu ƙalubalanci kowa ba, kun ba ma cikin ra'ayina. Magana muke yi, za mu zo kuma mu tattaro dukkan mutanenmu da muke jin muna da tafiya da ra'ayi iri ɗaya, domin mu ga menene za mu iya tsarawa kanmu, domin 2027 tana karatowa, and ba za ta yiwu ya zamana a ce kawai mun zauna kullum ba mu da wani tsarin da in 2027 din ta zo za mu dogara da ita ba. Saboda haka wannan shigar da muka yi, muna so mu tabbatar muka da cewa za mu iyaka ƙoƙarinmu ne mu haɗe kan mutanenmu camo, mu tabbatar da cewar nan gaba ko da za a tattauna ina aka yi, ina aka yi, to muna da mutanenmu kuma san inda suke.
Ina a matsayin gwamnatin jihar Kano kenan da jam'iyyar NNPP mai littafi a jihar Kano a wurin ku?
Mu a wajen mu har zuwa yanzu, tunda duk daga cikin su ai dama gare mu Kwankwasiya ƙungiya ce, kuma an zaɓi gwamnatin da sauran mutanen da suke cikin gwamnatin bisa jam'iyya ta NNPP mai kwando da kayan alata a cikinta. Saboda haka har yanzu 'ya'yanta ne, kuma tunda an yarda da cewa ɓangare na wane shine yake da tabbacin cewar shine mai jam'iyya kuma shine mai shugabanci, saboda haka shugabancin ma da aka yi a ƙarƙashin waɗannan mutanen, to sun zama su ne za su jagoranci jam'iyyar a jihar Kano. Saboda haka waɗancan 'ya'yan jam'iyya ne, kuma babu wanda ya ce zai kore su in dai ba su ne suka ce sun kori kansu ba. Duk wanda muke tunanin da cewar an ɓata masa, za mu bi shi a dawo da shi kan hanya, ya zo a yi tafiya tare, domin jam'iyya ba za ta yiwu ba sai da mutane, mutane kuma ba za su yiwu ba sai da haƙuri, haƙuri kuma in an yi shi, to mutane a yi musu adalci. Idan an yi musu adalci, ina tabbatar maka da cewar za a samu abin da ake so. Saboda haka abubuwan da za mu sa a gaba shine mu tabbatar da cewar waɗanda aka ɓatawa suke fushi da wannan jam'iyyar su zo mu zauna mu tattauna, a tabbatar da cewar an yi haƙuri da juna, an kuma sa jam'iyyar a gaba. Duk inda 'ya'yanta suke, a yi ƙoƙari a tabbatar da cewar an zo an yi tafiya tare.